Allah ce ki bar dajin ki koma cikin gari, amma kake magana da kowa. Mai maganar a yau wannan jinjirin ne. Haka ta ɗauko ta nufo da shi. Ga dutsen Nasaraniyatun, ga Yahuda suka taso gaba ɗaya suka dafa kai. A'a, ya ukuta Haruna, ma kana aboki imra a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ya ƴan uwa Haruna gun ibada, wallahi babanki ba mutumin banza bane, mahaifiyarki ba ta zama karo ba. Wannan ɗan ya kika same shi? Dama kin yi aure? Ta ce a'a. To ina kika laɓe kika zo da ɗa? Ta shiru. Fa asharat ilai, sai ta yaka kamar ku tambayi ɗan. Suka ce a ya zami zance da yaro akan zanen goyonsa? Annabi sa sai rinka haka da jikinsa wai a sake shi. Ta sake shi, ya juya gun gashin kansa warwar izo idda ki tsakiya, sai sanda ta leko, sai ijawo ta igirgiza ta. Mai yace? Qala inni Abdullahi atani alkitaba waje alami nabiyan. Sai ya kama wa'azi, yace ku tsaya, ni bawan Allah ne. Farkon kalmarsa a duniya kenan, haka Qur'ani ya gaya mana. Yace ni bawan Allah ne, ya ban littafi, ya sanya na annabi, ya yi umarni a tsaye da sallah, a tsaye da azumi, mutukar ina raye a duniya. Suka ce Maryam ta ce na'am. To kin ce wannan ɗa ba aure kika ba ko ba wani gu kika laɓe ba? Ta ce eh. Suka ce to Allah ne mijinki, wannan yaron ɗan Allah ne. Dama sa aka ce in Annabi Isa ya zo zai gyara duniya. To ina zuwa sai sabuwar shirka sai ta balle kuma. To tun daga nan Allah sai ya rufe annabta gaba ɗaya. Duk wanda ka gani a duniya ba mai cewa la ilaha illallah, babu shi. Aya da wasu sun ɗau Uzairu ɗan Allah ne akan ƙabiya da ta faru. Ka san su Yahuda da Nasara, in kai musu abu a fili sai ga wani abu na mamaki ya faru, maimakon su sallama Allah to fa shirka za su. Shi sa al'umma Annabi Muhammadu mu gode wa Allah, Allah bai sa mana wannan abu ba. Ba mu taɓa cewa Annabi ɗan Allah bane ko ɗan uwan Allah ne. In ka ji mutum ya faɗi wannan, jahili ne, ba karatu yi ba. Annabi bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, ɗan baiwar Allah ne. Allah ya fifita shi akan bayansa. In wata fa'aka dama shi ne magana guda ɗaya. Amma ka ji wani ya faɗi wani wannan, to gaskiya ajiye shi ma ɗaya. Dan yana faɗa sai koma irin wayan ba gashi ana faɗa wayan nan ba. Yanzu me amfanin addinin Kirista? Ba shi da wani amfani. Da su duk gaba ɗaya ‘yan wuta ne, ba wani ɗan alji, duk kafirci sunansa kafirci. Amma sun yarda cewa Allah Allah, Isa Allah, Maryam Allah, sun yarda da Allah, amma ba sun mar mace kuma sun mar ɗa. Shi Allah da ba mace ba, ba namiji ba, ba wani samun kilin ba, ya za ka sa ɗa? Kaga ba zai yi ba. Ba muku al'umma Annabi, duk inda kai da ƙauna Annabi sai dai ya tsima ka, ka ji daɗi, ka ji daɗi, amma ba za ka liƙa wa Allah shi ba, ba za ka yi wannan ba. Ni ban taɓa jin wani wannan ba. Wanda duk ko ka je wannan dama an ka je za ka same shi ya karkace wa hanya ne kawai saboda wata manufa daban, amma ba dan Allah ya tsaye da abinsa ba. To wannan ta sa duniya ta rikice har ta kai biyan datse aka ɗauki Annabi Isa aka yi sama da shi. Dan sun ce sun kama shi, ka san wai ƙaunarsu da shi, suka ce guduwa zai yi, mu kama shi mai saliba, shine cross haka, mu tsire jikin kututturen dabino, sai a ɗauki kwafin ɗinsa sai a rinka bauta masa. To su a akadin sun kashe shi, mu kuma Allah ce mana wa ma qataluhu wa ma salamu walakin shubiha lahum. Ba su salibarsa ba, ba su kashe shi ba. Allah ce amma mun buga misali da ta ɗaya nusu. Ta ɗaya nusu shine ibu Annabi Isa kamar zai dafa shi haka ya kama zai hau kan dutse. Sai Allah ce Jibrilu, taɓa ta ɗaya nusu, komai na Isa ya zama nasa. Kayan Isa suka ɗaya jikinsa, kamar Isa jikinsa. Annabi Isa ya haye shi kaɗai ne dama kusan kama Annabi Isa. Da sauran suka zo sai ce nan ya hau, suka ce gaka, suka riƙe shi kan suka yi salibarsa wannan ta ɗaya nusun. To shi suka yi wannan crossing ɗin, shi suka yi cross. Kaji yadda Allah ya tsara. Wannan ta sa Allah ya ɗauke wahayi a duniya. Tafiyar Annabi Isa shekara 550 a duniya, babu wani annabi. Duniya haka take a zaune kara zube. A annabawa a kowanne shekara 1000 bai samu mutum 100,000 nasa wanda zai je da su gaban Allah ba su imani. A kowanne shekara 700, a 600, akwai ɗan shekara 500, duk annabawan Allah. Wanda yake da mutane da yawa, Annabi Musa ɗan Imrana, shi ma a ƙarshe mai hallakar da su aka yi. Ka duba da ƙimar ruwan Maliya, ko in ce teku na duniya, ba a taɓa gan an ɗebo taɓo na tsakiyarsa ba. Annabi Dawuda ɗan Aisha sai ya ce zai gwada teku, isa Ifrit sarkin aljani, aka ɗauki dutse aka yi masa sasari na sarƙa, aka saka shi a ruwan tun kan a auri mahaifiyar Annabi Suleiman, har aka aure ta, ta haifi Annabi Suleiman, har ta kai Annabi Dawuda ya wafati, har Annabi Suleiman ya gaje shi, har ma ya zama sarki. Annabi Suleiman yana tafiya kan iska a sama, sai an wannan sarƙar tana tafiya, sai ce, "Kai Ifritu." Yace, "Na me wannan?" Yace, "Annabin Allah, muna zaune da mahaifinka Annabi Dawuda, ya ce zai gwada zurfin teku iga guda nawa take. Yau shekara 70 kenan, amma ga dutsen nan ko rabin teku bai ba, har yanzu bai taɓo ƙasa ba, kuma tafiya yake tun wannan lokacin shekara 70." Amma da Annabi Musa ya kora Bani Isra'ila wajen da Allah ya ce a yi, ga Fir'aunan ya to, ga Annabi Musa nan, mai Allah ce? "Sasan ɗauka ka doke shi." Yana dukan tekun, a sakan ya daskare, ya kandare, bushe. Suna tafiya ba kura tana tashi na teku. Saboda mai haka Allah ya tsaro, in Allah ya ce ayi aka shi kenan. Amma da aka haye, Annabi Musa ya ce, "Nan za mu shiga cikin wasu kibɗaya ne, kowane mutum ɗaya da kibɗe kamar girman raƙumi, kamar girman dogon dabino ike, manya-manya ne." Ya tura an je an gano samfur ɗin mutanen. Da aka zo sai aka baza mutane gaba ɗaya. Mutanen su 500,000 suka ce, "Ya Musa, wallahi ba za mu iya shiga gun waɗannan mutanen ba, ai wannan cikin bala'i ka kawo mu." Ice, "Ba ku ga wanda ya keta muku kogi ba?" Suka ce, "Ya Musa, izhab anta wa rabbuka faqatila, inna hauna qa'iduna." Suka samu gudu suka zauna, suka ce, "Ka tafi kai da Ubangiji ku yaƙi wa'ancan mutanen, amma inna hauna qa'iduna, mu muna nan kaga gun zaman mu." Kowa ya samu guri. Sai Allah ce, "To ƙyale su zauna a nan." Annabi Musa, Yusha'u, Kalib ibn Yufanna suka shiga. Su kuma nan Allah ya ce, "To Jibril, je ka taba su, ka sa musu dimuwa, duk anan zan halakar da su." Duk anan aka halakar da su. Sai ka tafi kamar kana ganin hanyar gida ce, sai ka tadda teku, sai ka dawo ka bi nan ma, sai ka je kalle ka tadda teku. Kuma Annabi Musa ya tafiyarsa. To amma shi Annabi Muhammadu alayhi sala, shekara 23 Allah ya bashi, ice ka musuluntar da duniya. Shekara 23, 13 a Maka, 10 a Madina, magana ta kare. Kiransa itin kare da gabas zuwa yamma, kudu da arewa a shekara. Amma ga wa'ancan wallahi ko annabin da ya shekara 1000, akwai Annabi Bardamina alaihi salatu wasalam, shekararsa 940. Akwai Annabi Nuhu alaihi salatu, shekararsa 50,000 haka Qur'ani ya ce, amma bai su mutum 82 samu Annabi Nuhu. Amma shi manzon Allah, ko mutanen garin na ai sun mutum 82. To ka gani, to al'umma annabi haka take. A wannan shekarun Allah ya babu wannan damar. Kuma annabi izo ita da duniya kurma, bebiya, jahila da kikiya, ba ji ba gani, saboda ba su da Allah, ba su da la ilaha illallah. Annabi idan ya fito a Maka, in yi haka ito Ka'aba, sai zo ta da Lata a nan, Uzza a nan. Cikin Ka'aba akwai Hubal, gumaka ne, sun ce wa'annan manyan allolinsu ne. Cikinta da gefenta gunki 365 ne ike waye Ka'aba. Annabi sai ga Maka ba ta da abokin koyi, ba ma abokin zama, duk Maka ba ɗaya. Ya rasa wa zai abotaka da shi. Duk wanda ya abota da in je gidan sai ka da dan gunki an liƙa shi, ko da tabo an zana, ko dai wani abu, wai wakilin wa'ancan gumakan ne. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya juya Maka, izo gun matar, sai ga Khadija. Ice, "Wallahi Maka ba abokin koyi, Khadija." Ta ce, "To ya za a yi?" Ice, "Kuma na same su masu taurin kai, kuma dalilin taurin kansu ba a taɓa haihuwar annabi a cikin Maka ba. A ce ga wani gida a Maka kaf an haifi annabi, babu shi a Maka. Ko mutanen Makka ba su taɓa ganin an aiko musu annabi ba, ya zo ce da su, ni annabi ne na Allah, ku ba Allah, ba a taɓa yi ba. Ba kuma malami a cikin Maka. Sai Allah ya bar Maka jahilai tsura, saboda zai aiko malamin da ba shi da malami a duniya gaba ɗaya, shine manzon Allah.
Ka ce a ayan dare annabi gun malam wane yake zuwa, sai Allah ya ce to ka ai malami ma a Maka a takeice. Ba annabi, ba littafi, ba malami. Hikima ce wannan ta Allah yayi. Kaga amma Abdullahi bin Salami shi fara tambayar manzo Allah. Da izo bakin masallacin Annabi zai shiga, ma tsaron ƙofa suka ce tsaya, gun ka zo? Ce gun Annabi. Ya sunan ka? Ce Abdullahi bin Salam. Hankalin sa bai tashi saboda ilimin Attaura da izo gunsa, sai ya tsaya cak akan sai haddace Attaura gaba ɗayanta. Sai suke ganin wannan zai muƙabala da Annabi ba za ta yi kyau ba. Aka zo, ya Rasulullah, Abdullahi bin Salamu ne, a bar shi shigo. Sai ce a ba gona ya zo ba, ni fa annabin Allah ne, ku ce ya shigo. Aka buɗa mai shigo masallacin Annabi. Yana haka ya hango Annabi, ce assalamu alaika ya Muhammad wa ala ashabukal kiram. Aminci a gare ka ya Annabi da wayannan manyan sabon naka. Aka yi shiru. Annabi ce amin ala man ittaba al-huda ta'al. Aminci i tabbata ga wanda zai bi shiriya, matso. Har yanzu kafiri ya ma sallama ba amsa masa ake ba. In ce ma salamu alaikum, sai ka ce amin ala man ittaba al-huda. In ka same shi assalamu ala man ittaba al-huda, za su ka canza musu kalmar da suka sani a gun Hausawa. To haka za a gaya musu. Haka manzan Allah ya baka umarni. Wanda ba musulmi baya sallama a mayammar da sallama irin ta addinin Musulunci. Sai sahabbai suka ji Annabi ya bashi wata amsa daban. Da ya matso sai ya ce da manzo Allah, kai annabi ne ko mursali? Ce da ni annabi ne ko na zama mursali. Sai ce to annabawa nawa ne? Sai ce 124,000 ne annabawa waɗanda Allah bai aiko su ba, amma annabawa ne. Kamar Jibril zai ce Allah ya zaɓe ka annabi ne kai, sai ka kiyaye, sai ya ƙyale ka, kai annabi ne to akan kan. Amma ko ɗanka ba a ce kai wa'azi ba, sai dai wa'azi na ɗa da uba kai ma faɗa. Amma ka ce kai ɗana Allah ya aiko ni ka, a'a, kai ba mursali ba ne. Sai ce to manzanni ba wanda aka ba su aike, ice 313 ne. Sai ce a littafin nan naka Ƙur'ani akwai annabawa ko? Sai ce akwai guda 25. Sai ce to a cikin 25 ɗin nan akwai annabawa mursalai Larabawa irin ka? Sai ce ya akwai. A Ƙur'ani ce eh. Ku nawa ne? To ce mu bakwai ne. Ce to amma akin Allah zaka ce da wane da wane? Ce a ya dan Salamu, zan gaya maka mana. Sai ce to gaya mun dan sakankantuwa da annabtarka. Ya dan Salam, ba ni kunnen ka. Ice na baka. Ice akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Ludu wa Salih wa Sha'aib wa ana Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Ice mu kenan mu bakwai. To a wayannan guda bakwai ba dan Maka, ba wanda aka haife shi a Maka kaf. Annabi Ibrahim dan Damashka ne, ana aka haife shi. Ɗansa Annabi Isma'ila a Wadu Saba'u kusa da gidan Bilkisu mai gadon dinare, a nan kwarin a nan aka haifi Annabi Isma'il, a nan Hajara ta haife shi. Annabi Salihu ɗan Kanuka da Annabi Hudu ƙabila Ada ne da Samuda, amma Larabawa ne. Ƙur'ani ya ce mana ƙabila Ada ne da Samudawa, amma kuma su Larabawa ne. To wa'annan duk annabawan ba annabi Balarabe ɗan Maka, sai ɗan wajen Maka. To haka manzan Allah da iga Maka ba abokin koyi, idagun matar sai da Khadija ike cewa ya Khadija, ya Khadija, ba na son zaman Maka. Ta ce ina za ka zauna baka zauna a garin ka ba? Ce wallahi ni da daji ma nake sha'awar tafiya. Ta ce daji? Eh, me za ka je kai a daji? Ce in je na huta kawai. To dajin gida za ka yi a can? Ce eh, wani ɗan gun da ya samu ɓuya, saboda kin ga mutanen nan na Maka ba abokin koyi a ciki. Akwai sarkin da ya halicci kowa, ba su yarda da shi ba. Ta ce to a dajin ina za ka je? Sai ce ba in je in nemo. Sai ya tafi wata saura ta Hashim kakansa, sai ya je tadda wasu fatake sun sauka. Ya dawo ta gona ta Abdulmutallib, sai tadda mutanen Makka sun huhuda, sun ɗora tukwane, ana kaɗe-kaɗe, ana ta shan giya, za a yi biki, haka suke yi. Sai bannan gaba ɗaya sai ya fita wajen Maka arewa, yana tafiya je tadda hajarai na wasu duwatsu guda biyu suna kallon junansu. Sai ce to a nan kwarin zan zauna. Sai ya ɓallo itatuwa, sai toshe fuska ɗaya, ya tsuguna a ciki. Sai ce kayan an to daga nan kai tsaye za a gani, amma dai da wuya a bi wannan saƙon, dan in kaga cikin inda Annabi ya shiga, wallahi za ka tausaya manzan Allah.
Kuma idan ka ga tafiya take tsakanin Maka zuwa Madina, Annabi a ce ma a ƙasa ya tafiya daga nan ta kusa Zariya a ƙasa, cikin dare, cikin duwatsu, haka ba su kai wannan tafiyar. Duk wata dabba ta daji akwai ta a tsakanin wajen, kuma gun bai da daɗin tafiya, tudu da kwari, duwatsu, ina ne ba kyau da wajen. Haka manzon Allah fa ya daka kafa sai ya tafi. Shi sa an ka kallaci wannan gun kawai ya isa ka ga lalle lalle annaba sun wahala. Kai bayan da za ka je gida kwanta kai ta bacci, annaba sun wahala, kai kuma kai bacci ka ce kana son aljanna kai tsaye, kai ma ka san ba zai yi ba. Sai ka zage damtse kai wa Allahu aiki, don su ma duk aikin Allah suka. Da ya faɗi wannan sai ya tura gun, sai ya gangara ya ƙasa da arewa, sai ya tadda wani dutse mai tsawon ƙama, shine dutsen Hira. Da ya tadda wannan dutse mai tsawon ƙama, wato tsawon mutum ɗaya kenan, wannan fuskarsa gajeriya, cikinsa faɗi da tsawo mai tsini haka. To amma Annabi sai ya ga tsakanin yana da gizo-gizo ya sake gun da ciyayi da hazo ya rufe gun su gub. Sai Annabi ya cire mayafin, sai ya aje gu ɗaya, ya ɓallo reshen biya irin ka yamewa iyaye iyaye i shiga ciki abubuwan ciki ikoro su. In ka ga Annabi za ka ce shi ba ne, ya buɗu buɗu da wannan ƙura hazan, ya gyara gun, ya kankare, ishare gaban dutsen, ya sassaƙe, i gyara. Wannan ba zai je mai ɓoye kansa dan Allah. Shi sa ya tafi nemo wannan wajen. Mayafin nan nasa ya cika da yashi, ya koma dutsen ya barbaza, ya ɗauko ice guda biyu, ginda ya ɗaya bakin dutse, ginda ya ɗaya, ya to gida. Khadija ka na'am, na samo inda zan halwa. Ice daga nan zuwa go ina jin za a yi mil 3, mil 3 irin na da shine ka hango mutum a sarari ka rinka tunanin mace ce wancan ko namiji ko kaya ne. Mil 1 kenan, irinsa so uku haka yi tsakaninsa da Maka zuwa dajin da ya je yi wannan ibadas. Kuma wallahi ka ga wajen ba za ma ka ce za a iya shiga gun ba, ƙayoyi ne kai, gun bai daɗin tafiya. Haka manzon Allah ya shiga wannan gun. Sai da Khadija ta ce to me kake so a baka? Ice guziri. Ta ce Zaidu bin Harisa ce. Ta ce ɗauko dabino, ɗauko buhunan dabino. Ya ɗauko buhun dabino ya ajiye, sake ɗauko ya ajiye, ɗauko ruwa, ya ɗauko tulu. Ta ce to ku tafi da shi ya kai ma. Ci a Khadija aka je da wannan abincin ake ta ce ai sai a bacci, abin da za a je ibada a tafi da kayan bacci. Ta ce to ka ce guziri, ce ai yawa, dabinon ƙwaya 40 ya isa. Ta ce dabino 40 zai ishe ka? Ce ai ciki na baya raina abinci, ɗan ƙanƙanin abinci isar ta yake. Kullum in ci dabino ɗaya in sha ruwa zai ɗauke ni, da safe in ci rabi, da yamma in ci rabi. Haka manzon Allah ya rinka yi. Isa manzon Allah ya ba maganin zama lafiya, yace in kana so ka zauna lafiya kakka cika cikin kai ka koshi, a ka raba cikin cinka gida uku. In ka ci na tsakiyar daɗi sai ka bar shi haka, sai ka sha ruwa, sai ka ji daɗin numfashinka na uku. Haka manzo Allah yake. Kuma wallahi bai taɓa cin nama sau biyu ba a rana ɗaya. Ya ci yanzu an zuma ya ci baye, kuma ya ci yau ya ci gobe baye. Shi al'adar sama da kun zo za a ci abinci an kawo inda naman, sai ce wani matso ɗauki, kai ma ɗauki, duk sai kun ɗauke naman sannan ya ci abinci. Shine sunnar Manzon Allah, saɓaninmu da su, saɓaninmu da Annabi kenan. Yanzu kai ne ka siyo abinci ka bumbun da nama, abokin ka yana so ya tono, kana ci gaban ka da Allah. Kai kai to ne wai kai ya ɗauke maka. Shi sa to ita sunna Annabi ƙoƙari yake ya ɗabbaka ta. Yana zuwa turaman shi kansa sai ka bashi mamaki, ya ga dai ba shi ake rayuwa, to ɗauki ka cinye. To wallahi ka manzon Allah yake, sunnarsa kenan kuma. To wannan tasa Khadija ta ba shi dabino ƙwaya 40 ya zuba a cikin jaka irin ta algararan na aka ce jaka ce ta kaba aka yi masa. Ya ɗauki ruwa a kula ta ƙasa, aka ce kula ce ta duma, ya zuba, ya ɗau mayafi iyafa, ya ɗau rawani ya ɗaura, ya ɗau takalminsa irin na kaba ɗin nan ya yi ƙaba ba idan na sha a ruwa ilai shi sa kafa. Sai Khadija za mu tafi. Haka manzo Allah ya sa kafa ya fita. Ta ce a raka kai cewa ba komai. Wai samari na Maka suna zaune suka gan shi da wani abu aka, duk duniya ba a sa rawani ba a san shi ba ma. A ga ya ɗauki wani yanki ya naɗa ya naɗa, suka ce ah wannan menene ya naɗa a kansa?
Ku zo mu je mu tambaye shi me amfanin sa an sa, me rashin amfanin sa. To annabi in yana so ka gani sai gan shi, in ba so ka gan shi ba za ka gan shi ba. Yana gangara wani gu kamar bishiya ce wannan sai ka da ita ka da ya ji tafiye su, shi kuma bai taɓa ya a bi shi a baya haka ba, baya haka. A in zai waiwaya iga na bayansa kawai haka zai kai tsaye zai waiwaya, amma ya waiwaya a haka baya yi, bai taɓa yi ba. Ka ji tsarin annabi. Wannan ta sa igangara ina zuwa kogon yana yi zauna i bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aka ce to akan me ya bauta masa? Jibril bai taɓa zo da wahayi ba, Mika'il bai zo masa ba, a shi ne kansa i tashi izo nan i zauna. To akan me ya bauta wa Allah? Sai aka ce ya bauta Allah da zikiri kawai, ya ji harshensa ina cewa la ilaha illallah. Aka ce bi zikiri, a da tunaninsa kawai a ransa ne yake ta faɗarta. Aka ce a'a, ya bauta Allah akan addinin Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Annabi Ibrahim ya tsinci kansa ne a daji, irin wannan bautar, to shi ma irinsa. Fannin yana da tsawo, mu datse shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya sami shekara 40 daidai da wata 3. Wata na uku aka ce wata 2, wata na biyu shine watan Ramadan. 15 ga shi aka ce 27, aka ce 17, saɓanin ruwaya. Ranar Litinin da yamma, duk da yamma, sai Allah ya turo Jibrilu duniya, duniyan ma daji, dajin Maka, Makan kuma dutsen Hira inda Annabi Muhammad yake cikinsa alaihi salatu wasalam. Jibrilu idira a dajin, annabi sai ya ji ƙasa jib ta ɗan motsa, alamar wani abu ya dira. To annabi yana da al'ada ɗaya, duk sanda ya zo dutsen ya shiga sai ya je can ƙarshe sai ya zauna ya kallo waje, ko tsuntsu ne gilma annabi na kallonsa. Ran da wahayin zai zo yana sa ƙafarsa sai ya zauna a bakin dutsen, bayansa yana kallon waje, jikinsa yana kallon ciki. Jibril izo zai shiga sai ga ba ƙofa, sai ya taɓa bayan annabi, ikewaye dutsen ba ƙofa. Jibril sai ya hau saman dutsen, sai rinka ya hayu ya ƙayyimu ya hayu, sai rinka mulmule jikinsa, sai ya zama kamar dogo falwaya, ƙasa ya tsini kamar kusa, sai ya huda ta saman Hira. Annabi sai ya ga ƙasa tana marmasowa haka. Annabi ga gun yana huduwa, sai fahimci nan gun wani abun ne zai shigo. Ya kamar zai tashi sai koma ya zauna. Can sai ga gwalagwale suna shigowa. Ka san Jibrilu jikinsa na gwalagwale ne, wani gun na lu'ulu, wani gun na dinariya, wani gun na gold. Annabi ga zar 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 ya cika ramin dutsen Hira har ma ya rangazo jikin annabi, shi dai kawai ya shigo. Can sai ga ya dira, nan abun da yanan gwalagwale ne, nan abun da yanan balarabe. Sai Jibril ya haka, sai ga annabi, sai ga wannan gwalagwalen sun buɗe, sai ga annan ɗin ƙirjin Jibril an sa Allahu. Jibril da ya juya kambun kansa, sai annabi ga an sa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi a tsakiyar goshin Jibrilu. Sai ya jawo ƙirjinsa, wannan Allahu sai manna ta ƙirjin manzo Allah, sai ya ɗau bakinsa sai manna a bakin annabi. Suka shiru kamar awa ɗaya, kowa yana kallon kowa. Jibril sai ya motsa kaɗan sai ce iƙira'a, karanta. Annabi ce ma ana bi ƙari'un, ni ba mai karatu ba ne. Ka san shi sai ake cewa da annabiyul ummi. Ba ka karatu ka mai karatu karatu, ba ka rubutu ka mai rubutu sanin baki. To manzan Allah kenan bai taɓa rubuta bismillahi da hannunsa ba tun da yake a tarihin ma'aiki. Ya rubuta Bismillahir Rahman bai taɓa yi ba. Amma idan kai rubutu zai ce wani baki ka sa, kamar gunda za ka sa fa'un kamar ca, sai ka sa sadi ko ka sa sin, shi ba kalla zai ba, sai ce mai kayan ka ce kaza ne, sai ce ba shi za ka yi ba, kaza ce a gun nan gun. To shi baya rubutu baya karantawa, amma kai da kake yi in ka ne kuma ba daidai ba to ya sani, sai ce nan gun kaza za ka ce ai kaza ne a wajen. Shi sa manyan malamai na fadar manzan Allah Irin Sayyidi Ali, masana nahawu suka kula da yanayin harshen manzan Allah, suka fi kowa sanin kalmar da za ta fita. To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya masa haka. I kuma cewa iqra'a, karanta. A na uku sai ce, kai, me zan karanta ne? Jibril ya ce iqra'a bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra'a wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Iya nan da suka sauka wayannan ayoyin guda huɗu, ittifaqan ba a samu saɓani ga malaman tarihi ba. Wani ce ai ba ita bace, a wannan su ne ayoyin farko. Da ya saukar da wannan ga Annabi, Jibrilu sai ya juya jikinsa, ya juya kogon ƙaƙƙaƙƙaƙƙaƙƙa, juya, sai ga ƙofa kawai sai ya fita. Gwalagwalan suna ta binsa, bai gama janye su sai ya juya kamanni koma Balarabe tun daga kansa har kafa su shi Jibrilu. Sai ya shigo, assalamu alaika ya nabiyullah, imi ko manzon Allah hannu. Yanzu annabi ya zama annabin Allah, ba mursali ba, ya zama annabin Allah. Annabi sai ba shi hannu, sai suka gaisa, sai fito da manzon Allah, sai ce ya annabin annaba, Allah ya zaɓe ka annabi. Yana da al'ada guda ɗaya da annaba suke fare masa, shine suna fara faɗuwa su yi masa sujada. Wannan sujadar da suka yi masa su ne farkon wanda suka fara wa Allah sujada. Yanzu in ka faɗi kai ma duk duniya ba mai sujada sai kai kaɗai. Sai ce to Jibrilu, ya ake yin ta? Sai ce alwala ake, kalle ni. Sai kalli Jibrilu, Jibrilu sa kafa dunguru dutsen Hira, sai ruwa tsartsar, yi alwala. Ce wannan ita ce alwala, yi. Sai annabi yayi, ya riko annan annabi suka gangaro ƙarƙashin dutsen, sai ya sallah raka'a biyu. Ice da annabi wannan ita ce sallah, yi. Annabi ya sallah raka'a biyu. Sai ce to kuma zo mu sallar tare. Jibrilu ga shi ga annabi, sai annabi ce to dama kai ka nuna alwala na yi, kai ka nuna sallah na yi, to yanzu sai ka kuma jan sallah in kuma gani. Sai ce a'a, na gani a jikin Lauhul Mahfuzu Allan Allahu, idan mala'iku sun taru gaba ɗaya na zo ni ne shugabansu, in annaba sun taru in ka zo kai ne shugaba, in annaba da mala'iku sun taru Allah ya haramta wani in shugabanci a gare ka mutuka kana gun a tsaye. Ni waye na kama, amma kai ne shugabana. Haka Allah ya rubuta. Saboda haka ba wanda zai jagoranci mutukar kana gun, Allah ya haramta wannan abu. Shi sa da aka zo wani sulhu da Abubakar Siddiqu, duk suna zo na sabbai, sai aka zo aka faɗi sulhu da za a annabi ce a ai in sulhu izo ni ya kamata na je ne. Annabi da sauri ina murna ije sulhun, to kan ya dawo lokacin sallaye sabai suka ce Abubakar ai sallah ma. Ce to annabi bai karaso ba kuma ya tafi sulhu, bai kamata ai sallah ya zo. Suka ce a'a, ai ya ce in lokacin sallah ta yi limamin da ya naɗa bai zo ba a tashi ai sallah, ita sallah ba a jinkiri da ita, saboda haka ai sallah. Saboda haka suka matsa Abubakar Siddiqu shi ya gaba, ya sallah raka'a ɗaya, a ta biyu sai ga manzon Allah ya to, duk an yi ruku'i haka, sai sabai tafi raf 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 suna sanar da Abubakar ga annabi ne. Shi ko Abubakar bai kula da abin da ake gaya masa, bai ɗago ba, yana haka zai ɗago sai ji an dafa ƙesa kaɗan. Shi Abubakar Siddiqu, annabi yana haka ya ci gaba kenan, shi kuma ya kasa ɗagowa. Ashe annabi lokacin da ya kabbara ya bi shi, Jibrilu sai zo, Allah ya ce kar Abubakar ya ɗago, ya koma baya, Annabi Muhammadu shige gaba. Wallahi bai taɓa bin wani sallah ba a rayuwarsa shi manzo Allah. Kuma baya yadda ma Abubakar ɗin ya ja, amma Allah ya ce a shi bin sa ake ba shi ake bi ba, shi manzon Allah har yanzu a haka yake. Shi sa ka ɗauki Alƙur'ani ka ji Allah ina magana da annabi waje kaza waje kaza, shi kansa ya ishe ka ma izina. Duk maganar da Allah ya sai cusa ma manzon Allah a ciki. To wannan ta sa aka yi wannan sallah, sai da aka ɗago shi Abubakar Siddiqu yana ɗagowa sai gan shi a sau, bai sanya aka da da shi sau baya aka sa annabi a gaba. Kawai ganin annabi aka yi a can, shi kuma ya gan shi a sau kawai. Tuni Jibril ya ɗauke shi ya da da shi nan gunsa, shi kuma annabi an sa shi a gaba.
Wanta sa Jibrilu alaihi salatu wasalam ya gaya manzon Allah wannan, sai ce saboda haka sai Annabi ija sallah, Annabi ija sallah. Ana idarwa ya ɗauko Annabi ya ɗora shi akan gwadaban zuwa gida. Annabi ya taho, yana tafiya, yana tafiya.